Kansa wasu ba.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu a wannan feji na Alkanawi, kamar yadda kuke gani cewa wa'annan littattafai ne wanda wani bawan Allah daga America ya turo don a siya a maye gurbin wa'ancan littattafai da ɗalibin Dr. Idris ya karɓa saboda anewa Dakta raddi. Bayan da ya ba da su wa Allah waƙafi a sa a laburi a ringa karantawa, amma ya turo wani limamin masallaci. To dai malam, ka ce wai daga jin masallacin, masallacin yan bid'a ne ko?
A wannan madajin masallacin.
Yaya ma sunan masallacin?
Sunan Ahbabu Rasulullah.
Eh, abin da aka ce kenan, Jami'u Ahbabi Rasulillah. Ya zo ya karɓa. To bayan Allah ba sa ƙarewa, ga wani bawan Allah shi kuma tintini ya turo da naira miliyan 2 kamar yadda kuke gani, ya ce a sai wa'annan littattafai, kuma an turo su a cikin akawuntin mai sai da littattafai, shine Malam Ibrahim. Gashi yanzu za ku ɗan ji irin littattafan da suka ƙunsa, sa'an nan kuma a sa a cikin a daidaita sahu yanzu a kai su. Masha Allah. Yan uwa, ku kabbara a comment, ku kabbara wallahi. Masha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yan uwa, ku kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Ga wani ɗan uwa ya ce daga Faransa. To ban sani ba, Mala Anwar ka gyara mana. Eh, Mala Anwar ka gyara mana, amma dai ku kabbara wallahi. To za mu ɗan ji daga bakin Malam Ibrahim wanda kuɗin ta akawun ɗinsa ya shigo, kamar yadda littattafan farko akawun ɗinsa yake shiga, ba na Alkanawi ba. Aka ramu kallahu. Na'am, wayannan littattafai malam, yaushe aka turo kuɗin, kuma na nawa ne, kuma wani irin littattafai ne?
Eh, jiya da dare aka turo min kuɗin.
Eh, da ka ɗan riƙe malam. Eh, zai fi haka.
Kuɗi da farko an aiko da gaba ɗaya dai kuɗin miliyan 2 ne.
Naira miliyan 2.
Eh, da yake akawun ɗin ba zai yi a ce an turo su gaba ɗaya ba.
Na'am.
To sai turo min kamar 10 na dare, turo miliyan 1.
Na'am.
Kamar kuma 1 na dare haka da 'yan mintuna aka sako ɗaya, kaga sun zama miliyan 2 kenan.
Masha Allah.
Mu kuma a yau insha Allah cikin ikon Allah muka haɗa kayan nan gaba ɗaya.
Masha Allah.
Ga su nan kamar yadda ɗan uwa ya gani.
Na'am.
Muka haɗa, 'yan uwa suka gani, muka haɗa su gaba ɗaya a yau. Ya zamanto komai ya kammala.
Na'am.
Ga littafan ma a takarda gaba ɗaya a rubuce.
Na'am.
Kowanne da farashinsa wanda zan miƙa wa ɗan uwa inda buƙatuwar ya bawa su bayan Allah wanda suka sai waɗannan littafan.
Na'am.
Littafai da gaskiya akwai ummahat da yawa a cikin su.
Na'am malam.
Wannan dai mutum ya shiga labari zai buƙace su.
Na'am malam.
Akwai Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani.
Na'am, masha Allah.
Akwai Sharh Nawawi na Al-Imam An-Nawawi, Allah ta'ala ya masa rahama.
Masha Allah.
Akwai Al-Mughni na Ibn Qudama, kaga shi ma ɗalibi zai buƙace shi.
Masha Allah.
Akwai tafsirai, akwai tafsir Ibn Usaymin, akwai Ad-Durr al-Mansur na Al-Imam Shawkani, na Al-Imam Shawkani. Akwai An-Nihaya fi Gharib al-Hadith, akwai Aysar at-Tafasir Bain al-Awtar.
Na'am.
Akwai Minhaj as-Sunna na Sheikhul Islam, akwai Aun al-Ma'bud.
Na'am, masha Allah.
Akwai Tafsir al-Baghawi, akwai Tafsir al-Tabari, akwai Fathul Qadir.
Masha Allah.
Dukkan su nuska ce mai kyau.
Masha Allah.
Akwai Tuhfatul Ahwazi.
Masha Allah.
Akwai wani littafi na usul mai muhimmanci.
Masha Allah.
Huɗu. Nazmul Minhaj.
Masha Allah.
Littafi ne fa'ida akan qawaid na malikiya ne.
Masha Allah.
Akwai Al-Ibhaj.
Masha Allah. Masha Allah.
Littafi ne shi ma na qawaid na usul fiqh. Akwai Sharh Minhaj al-Husul.
Masha Allah.
Akwai Taysir al-Wusul, akwai Adwa'ul Bayan na al-Imam Shanqiti, Allah ya masa rahama.
Masha Allah. Masha Allah.
Akwai Majmu'ul Fatawa, akwai Ash-Sharh al-Mumti', akwai wasu littafai da aka sanya saboda masu da'awa fi riyadul Akwai Sharh Adabul Mufrad.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Mai mujalladi 4. Akwai Tafsirul Qurtubi, akwai Durratul Kharida.
Masha Allah. Masha Allah.
Da sauransu.
Masha Allah.
Wannan an karanto 'yan uwa littafai da kuma gaskiya an sanya su kayyimai sosai.
Masha Allah.
Akwai Darubun Jauzi a cikin su.
Na'am.
Akwai Ibda da sauran maktabobi masu kyau wanda aka sa.
Masha Allah.
Akwai Maktabatu Safa. Kayan ne dai insha Allah masu kyau wanda za su taimaka wa ɗaliban ilimi.
Masha Allah. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, to wace irin addu'a za ka yi ga wannan bawan Allah?
Gaskiya babu abin da zan ce sai na ce Allah ta'ala ya sanya saka masa da alkhairi.
Na'am.
Domin take ba tare da ɓata lokaci ba. Ana abin yana faruwa yau dan uwa magana cewa na nawa ya dace a siya.
Masha Allah.
Ko ba haka ba?
Masha Allah. Masha Allah.
Na nawa ya dace a siya.
Masha
In ban manta ba abin da ma ni na faɗa.
Ko sai kusan ma sai aka ɗan ƙara kaɗan akai.
Masha Allah.
Kaga wani abu ne da ya dace a yabe, a gode masa, a saka, a yaba masa akan wannan abu ne na aikin alkhairi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin dukiyarsa.
Amin.
Allah ta'ala ya sanya albarka ga iyalinsa.
Amin.
Duk wasu abubuwa na masifa Allah ta'ala ya kawo masa. Allah ya masa albarka. Allah saka masa alkhairi. Allah saka masa alkhairi.
Amin.
Wannan dan uwa shi ya ce lalle lalle sai an yi bidiyo, shi Malam Muhammad Sani, saboda shi dan uwa ko da bai so bai haƙuri. Yanayi na da'awa, saboda yanayi na abubuwa suna iya zuwa na rayuwa nan ka a samu matsala. Yasa shi ya dage lalle sai ni na ce masa ma sai an bidiyo tare da dan uwa wanda suka zo. Mala sunanka? Mala Ismail. Yake cewa ba sai an yi bidiyo ba, sai a'a, shi ma Sani ce a lalle sai an yi bidiyo dan ƴan uwa su shaida, a tabbatar da cewa wannan littafai an karɓe su, sannan kuma insha Allah za a sanya su a mahallin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Na'am, akramukallahu, daidai nan gabar ya kamata a ɗan ƙara tashji'i na bayin Allah dangane da taimakon addinin Allah da dukiya. Da kuma bawa ya san cewa tabbas in yayi shi zai amfana. Ba Alkanawi yewa ba, ba Malam Ibrahim yewa ba, ba Malam Anwar yewa ba, addinin Allah yewa. Kuma Allah zai taimake shi bisa ka'idar wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Bisa ka'idar faɗin Allah cewa lallai dukkanin waɗanda suke taimakon Allah to Allah shi ma zai taimake su. Shi yasa mala a ɗan janyo hankali ko na 'yan mintuna 2 ne game da irin wannan aiki.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar ya dan uwa ya ce a nasiha akan wannan abu ne, wannan sananne ga dukkan musulmi cewa ya san fallan taimako abin da yake, musamman abin da ya shafi addinin Allah subhanahu wataala. Kuma wannan ka'ida ce ta Allah subhanahu wataala, duk abin da mutum ya bayar to Allah zai mai da shi. Wa huwa yukhlifu. Allah ta'ala wa ma anfaqtum min shay'in, fa min shay'in, duk kankanta abu idan ka ce da shi ka ba da shi saboda Allah subhanahu wataala, Allah ce fa huwa yukhlifu, Allah zai mayan maka. Kaga wannan kada ya isa falla, banda abin da mutum zai gani gobe kiyama, waɓaɓan ladan Allah subhanahu wataala, wanda Allah ta'ala shi kadai ya san yawan abin da zai ba wa bayinsa. Wani abu ne sananne, musamman ma wanda ya ba da wannan a sai wannan, ni ina kyautata zaton cewa ɗalibin ilimi ne wannan abin.
Eh, da shi.
Dan gaskiya ba zai yi a ce wanda ba ɗalibin ilimi ya yi wannan abin ba. Musamman mu yanzu a wannan ƙasashe namu muna da ƙarancin amfana littattafai. Mafi yawan ɗalibai sun fi amfanuwa da Google da PDF da sauransu. Mutane ba su damu da siyan littafi a karanta ba. Kowa sai ce ai shi yana da shi a PDF ko yana kaga littattafai irin waɗannan sun fi muhimmanci sosai sosai, sun fi muhimmanci mutum ya siya. In shi ba zai karanta ba, ya siya sanya ɗalibai a su karanta, shi kansa wanda taimaka. Wasu ɗaliban fashi ne yake sawa suke cewa su sun kwammace su sa a PDF da sauransu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, malam, ka yi haƙuri na takura ma.
A ba komai.
Malam, kamar yadda abin nan ya gudana, akwai abu kila da zai dan baka sha'awa na kan yadda aka gudanar da abin bisa amana, wanda yana da kyau ka yi jan hankali ga masu da'awa da cewa lallai su kasance masu gaskiya idan an ba su amana, saboda baka san sanda za a bujiro ma ba.
Ni abin da ya ƙayatar da ni a lamarin nan, ga Allah ya ƙayatar da ni ko jiya da daddare wallahi na gaya wa matata wannan maganar, nake cewa ɗan uwa gaba ɗaya wannan abin amanan ne ya danƙawa ita a hannuna.
nan ma muna da
Nace duk wani littafi ya dace a sanya shi a cikin wannan abin. Wallahi ɗan uwa fitika bai hau account ɗinsa ba. Wannan Allah ne shaida, ni shaida ne. Babu abin da aka sanya a account ɗinsa ya turo kuɗin nan account ɗina, ko kuma wanda aka sa ya turo kuɗin nan account ɗina, kamar da ɗazu dai bayani an turo su kaso biyu. Wani wannan ya ƙayatar da ni. Babu abin da ya buƙata a cikin kuɗin nan, cewa ƴan kayan nan duk abin da ya san ya dace a sanya, a sanya. Tunda ya san na san haka, kuma alhamdulillah mu ɗalibai ne na ilimi, ya san insha Allah za a zaɓi littattafai wanda suke za su yi muwafaƙa, za su dace insha Allah.
Eh, bayan wannan malam, musamman gabar abin da ya faru a baya na kan shi ma ta account ɗinka kuɗin ya ringa shigowa, kaga hakan abin ya ƙawatar ta yanda wato in mai da'awa zai sa son zuciya cikin wani abu nasa, to tabbas yana da tozarci tun a nan a duniya, ta yanda abin ya gudana.
Wala abu ne akwai al'ajabi a cikinsa, kuma akwai burgewa, akwai kuma kariya ta Allah ga masu da'awa.
Gaskiya ne.
Domin shi gaskiya abin da na fahimta, wancan ɗan uwa akwai alamu kamar wani abu na cin mutunci a ciki. To amma kuma cikin ikon Allah, Allah ya kare.
Wallahi ni na ga littafan nan kusan lokacin da ake sanya su da irin ɗaurin da na sa yaro yayi lokacin da ake kwancewa da daddare, wallahi babu abin da ya canja a ciki. Dan abin da na tabbatar muku ƴan uwa, littafan nan tun da aka karɓe su a hannuna waɗancan kusan wata 3 ko abin da ya fi haka, ko ba haka ba, yadda suke haka suke, babu abin da ya canja su.
Masha Allah. Masha Allah.
Sai wanda ya tafi da su Lagos aka dawo da su, su ma ƴan uwa su gansu lokacin da ake sanya a mota, su ma aka sanya su gaba ɗaya da tare da su.
Masha Allah.
Babu abin da za mu ce sai Allah ta'ala ya sanya alkhairi, Allah ta'ala ya sanya albarka a rayuwa.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ku da ƴan media, mu ba saba surutu a irin wannan
Eh, ba matsala malam, ba matsala malam, shi ma Allah ya saka da alkhairi. To a wannan bawan Allah da kuke gani dan uwa shine wanda na danka wa'annan littattafan tun a farko. Abin da yasa kuma na danka ma saboda ya zamanto amana ne kuma na sauke ta. Muna so dan uwa ya mana ƙarin bayani. Lokacin da na danka ma wa'annan littattafai na gaya ma na menene ko ban ma bayani ba? Sannan wani bayani ne ma in ne ma bayani yanzu ma zan ƙare ma irinsa insha Allah, kuma zan danka ma a yanzu haka. Ina jin ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko lokacin da Malam Al-Sheikh Muhammad Sani Alkanawi ya bani wa'ancan littafai, ya gaya mun cewa wani bawan Allah ne ya ba da su waƙafi a Markazin Tauhid. A lokacin da yadda ya bani su haka na zo na aje su har lokaci ban ƙara misali waiwaye su ba, sai lokacin da ya buƙace shi to yana littafan ana buƙatar su, haka na je na ɗauko su yadda suke a ɗaure, haka na kawo mai su ba tare da na san me ma a ciki bane. Na dai san littafai ne amma ban san adadin nawa bane. So wannan alhamdulillah mun gode ma Allah subhanahu wataala. Sannan wani ƙarin tagomashi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake magana cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu
kullahu khair, Na'am.
kullahu khair. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra shakara wa kana khair fa kana khairan lahu, wa in asabahu darra sabara fa kana khairan lahu. To a lokacin da wannan bawan Allah ya ba da wannan littafai na waƙafi mun yi murna kuma mun tabbatar daga Allah ne. To a lokacin kuma da ya zo ya ce ya fasa ba da su, so a lokacin sai muka mai da al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai alƙawarin Allah ya cika, wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. Da a ce mun biyo da cin mutunci lokacin da aka zo an sallata fan nan, mun nuna an maganganu na rashin da'a da wasu wanda ya niyya wannan alkin alkhairin kila ba zai ji daɗin yi ba. To a lokacin da ya zo ya ansa duka littafai ne ƙwara 10 aka saya. To sai gashi yanzu an sai sama da guda.
Idan kana cewa ƙwara 10 wani sai ya zaci
Ma'ana an saye su, ma'ana mujalladi mujalladi na littattafai waɗanda suke na manya-manyan malamai daban-daban guda 10.
Yau wannan wani kila ka same shi ma ai littafi guda guda ƙwara 10 ne,
guda 10. Yanzu kamar akwai ai Fathul Bari kusan mujalladi 15 ne.
Yawwa.
To irin su haka aka sai kamar guda 10.
Na'am.
To alhamdulillah sai yanzu gashi an saye su, an saya dan yanzu da na ƙirga su na ga kusan guda 32.
Anya sun kai 32 malam?
Sun kai guda 32 don har sun ninka wa'yancan so uku kenan da ɗoriya ma.
Anya kuwa.
Eh. A nan guda 30, 27 ne. So akwai kuma wa'yanda aka zo da su ɗin nan abu.
To masha Allah.
Eh, wannan shine insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Akramukallahu, wancan karin ma da na danka ma na yi bayani cewa na waƙafi ne. Dalilin da yasa nema wancan bayani shine duk abu in ya zamanto cewa Allah aka bawa ba kai ba, to lalle ka bi hanyar da in ka mutu kada wani ya ce ya gada. Shine amanar da ka sauke wa kanka. To wancan karin ma abin da yasa na gaya ma hikimarsu da wanda ya yi su ko da wanda ya siye su cewa gashi waƙafi ne, saboda in na mutu kada matata ko ‘'ya'yana, daidai da yake yanzu ba ni da ɗa ko ɗaya, Allah bai azurta ni da shi ba, kuma ina fata Allah ya bani mai albarka wanda hatta manzo Allah zai yi alfahari da shi a lahira. Yanzu dai Allah bai ban ba, ina fata ya ban mai albarka, saboda kada na mutu matata ko ɗana Ya ce ga littattafan babansa, ko kuma ta ce ita ga littattafan mijinta, da haka yana cikin gado. Shi yasa na gaya ma hikimar tanadar wa'annan littattafai. To wa'annan ma littattafan zan ƙara danƙa masu kamar yanda na gaya ma a wancan, zan gaya ma wannan waƙafi ne wanda aka ba wa Allah, wanda in aka ba waƙafi kai a matsayin wakili kake, bashi halatta ka ci, bashi halatta ka siyar, bashi halatta a gada. Abu ne wanda aka yi wa Allah, kowa zai zo ya ƙaru da manfa'an ne, manfa'a kawai za a ƙaru da ita, amma aslu tana hannun mai shi. To haka wannan ma zan ƙara danƙa ma, duk da cewa wa'annan za mu iya amfani da su, za mu ajiye su a ofis, za mu ajiye su a ofis. Wanda kuke kallo nan ɗaya ne daga cikin limamai na masallacin da nake jagoranci, shine limami na khamsu salawat da kuka gan shi. Kuma insha Allah za mu zo mu hasko muku irin ginin da ake yi a wannan masallaci da nake shugabanci. Akwai gidajen marayu, gidaje ba wai gida ba, gidajen marayu. Akramakallahu, gidajen da ake yi na marayu zai kai guda nawa kuwa?
Gidajen da ake na marayu a yanzu haka, a yanzu haka an kammala guda 14.
Gida gida, ba wai ɗaki ɗaki ba, gida
gida. An kammala gidaje 14, kuma za a ɗora 14 a sama.
To masha Allah, kuma ga katafaren masallaci. To wannan gaba ɗaya daga falala Allah ne, ba wayan mu ba ne, ba ilimin mu ba ne, ba dabaran mu ba ne, haka Allah ya azurta mu da shi. To muna fata Allah ya ba mu ikon sauke nauyi. To za mu sa su a ofis, duk da yake na san cewa wannan masallaci naku, ka fahimta, wannan masallaci naku suna da shirin su labiri, suna da shirin su sai littattafai nasu. To da haka ba a nan za mu sa ba. Akwai inda muka je da kai muka sai filaye wanda za a gina musu masallaci.
A can unguwar yankin.
Ko Yawa, ko katina?
Na tuna.
Filaye guda nawa ne nan muka siya?
Filaye guda huɗu.
Filaye guda huɗu kuma
naira 7,500,000.
To insha Allah waɗannan littattafai idan an kammala can ne za su koma, insha Allah can ne za su koma, amma za mu ajiye su a ofis mu ringa amfani da su kafin wannan lokaci. Da haka kamar yadda ka ji amana na baka, amana na baka, yanzu in na waɗi na rasu, to lallai ka sani family ɗina, matata ko kuma iyayena ko wani ba shi da gado cikin wannan littafin. Waƙafi ne bawan Allah ya siya tsakaninsa da Allah, don haka babu gado, babu gado. Da haka na baka wannan amanar, in ma wani yana da shakka bayan na mutu, da Allah ka yi sashin a Facebook ka sa masa wannan bidiyo da nake a yanzu a matsayin shaida. Ba gado, ba gado, ba gado. Allah aka bawa, Allah aka bawa, Allah kuma ya saka mai shi da alkhairi.
Amin.
Ya ban labari cewa mahaifinsa ya rasu, yanzu mahaifiyarsa ce take raye. To Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah ya amfanar da mahaifinsa da abin da yake na alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mahaifinsa ya yi alfahari da shi, ya shiga cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw waladin salihin yad'u lahu. Idan mutum ya mutu aikinsa sun yanke, sai dai mahallin shahid shine ko ya haifi ɗa na gari da yake masa addu'a. To Allah ya amfanar da mahaifinsa da abubuwan da yake yi. Shi kuma wannan mahaifiyarsa ita kuma Allah ya ƙara mata lafiya da imani da nisan kwana da albarka cikin rayuwa. Allah kuma i raba su lafiya, Allah ya sa ta cika da imani. Mu ma in tamu mutuwar ta zo, tunda dole ce, Allah ya sa mu cika da imani. Sannan kuma ƴan uwa, ba za mu fasa ayyuka na alkhairai da muke ba, na bowal da muka gina da kuma gini da muke wa wa'insu bayin Allah da kuma dai sauran ayyuka na ciyarwa, iftar cikin azumi, ba abin da za mu fasa. Daman mun san akwai irin wannan jarrabawar, amma tunda mun ga alama lalle Allah yana kare mu ta hanyar da aka bullo, to wannan muna fata, muna tsammani, muna zaton Allah yana karɓa ne. Da haka za mu ci gaba da yi, ba za mu saurara ba, ba za mu ƙaƙƙauta ba gurin taimaka wanda ya cancanta a taimake shi ta hanyar amfani da waɗanda suke bibiye da mu, gurin tallafawa waɗanda suka cancanta a tallafa musu, gurin tallafawa addini. Akwai wannan jarrabawar, wata ma ta zo a baya, ɗaukaka aka ƙara samu, kamar yadda ya faru wa fejin Sarki Zaki. A fara sa su, a fara sa su.
Kamar yadda ya faru wa fejin Sarki Zaki aka ƙara samun ɗaukaka, to haka ma wannan wa'ansu waɗanda muna fata Allah ya shirye su sun kama irin wannan hanyar da ake bi, amma gashi nan ma ba a yi nasara ba. Da haka muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan abin da ya yarda da shi kuma yake so. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci, Allah ya ɗaukaka musulmai a duk inda suke, ya ba su kariya. Allah kuma ya saka wannan bawan Allah da alkhairi. Da haka gashi za a zuzzuba a Adaidaita Sahu a ɗiba malam. Ba na abin. Dan miƙo abin. Allah ya saka da alkhairi. Gashi yadda kuke kallo, daga nan za a zuba a Adaidaita Sahu, za a je a kai su can inda za a ajiye. Allah ya saka wannan bawa da alkhairi. Kaga wannan yanda Bahaushe ya ce wani hannun ga Allah baiwa ne. Wala wannan babu dabaran mu, babu tsarin mu, babu iyawan mu, duk aikin Allah ne. Aikin Allah ne. Fata dai abin da ake nasiha zuwa ga 'yan uwa, su tsaya a masu riƙon amana da gaskiya duk inda kake. Ba za a taɓa cewa gaskiyarka ta ƙare ba, amma za a iya cewa ƙaryarka ta ƙare. Ba za a iya cewa amanarka ta ƙare ba, sai dai a ce cin amanarka ya bayyana. Da haka 'yan uwa mu ji tsoron Allah, mu ringa riƙe amana na 'yan uwa in suka ba mu. Wannan zai janyo mana ci gaba cikin rayuwarmu, kamar yadda kuka ga wannan abu da ya faru ci gaba aka samu. A maimakon ai baya sai ma aka ƙara ci gaba. Gashi nan ana sa su a cikin Adaidaita Sahu kamar yadda kuke gani, inda za a kai su insha Allahu. Allah ya saka ɗan uwa da alkhairi, Allah ya amfanar da shi da abin da yayi duniya da lahira. Allah ya tsare masa dukkanin wani sharri, ya kiyaye shi. Allah ya ɗaukaka shi duk inda ya shiga. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba shi kariya, Allah ka yalwata arzikinsa, ka sa masa albarka cikin zurriyarsa. Da haka haka za mu ta ci gaba da yi, haka za mu ta ci gaba da yi in Allah ya yarda. Babu gudu ba ja da baya. Fatan mu dai Allah ya azurta mu da ikhlasi. Fatan mu Allah ya sa duk abin da za mu ya zamanto dan Allah din za mu, kuma ci gaba ne, samun yadda ne na Allah. Wannan shine abin da muke da buƙata kawai. Ku taya mu addu'a Allah ya azurta mu da ikhlasi. Gashi yanzu kuma in Allah ya yarda, yanda ne bayani cewa za mu ci gaba ne, ba za mu fasa komai ba. Duk wani aiki da muka san muna yi na alkhairi, ko wani ya ɗan tsikare mu ko wannan, ba za mu fasa komai ba. A yanzu muka fara. Fatan mu Allah ya sa mu dan shi, Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah maɗaukacin sarki ya karɓa. Yawa, Allah ya saka da alkhairi malam. Ga littattafan nan dai ana kawowa ana sa su kamar yadda kuke gani a cikin mota. Ga sunan ana sawa a cikin Adaidaita Sahu, afwan, yadda kuke gani, yadda kuke gani. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Allah shine abun godiya, shi ya cancanta a gode masa. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma Allah ya amfanar da shi da abin da yayi duniya wa lahira. Haka ake so dukiya ta ringa amfani gurin taimakon addinin Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wannan aikin Allah ne, ba aikin wani ɗan adam ba. Allah aikin Allah ne, shi ya kawo wannan bawan Allah hayye wannan bajinta. Ba wai yin kanmu ba ne, ba dabaran mu ba ne. Allah ne ya so ya tsare mana mutunci, Allah ne ya so ya ba mu kariya, Allah ne ya so ya ƙara ɗaukaka mu ta wannan hanya. Kuma ta nan kamar yadda na faɗi, ya ishi mai hankali izina, ya ishi mai hankali izina. Duk lokacin da kaga wani yana aiki har kasancewa ba kansa yake wa ba, Allah yake wa, to kakkai ƙoƙarin ka yaƙe shi ta wannan fannin, dan Allah zai ba shi kariya, kuma Allah zai tozarta ka kai yayin da ka nemi ka tozarta shi. Shi yasa dai dan uwa addu'a muke yi masa, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane, Allah maɗaukacin sarki ya ganar da shi. Kuma abin da zai dan baka takaici shine waɗanda suka karɓi waɗancan littattafai, kai dai ka san waɗannan mutane yadda suka saba da tsubbu da wannan, ba karantawa za su yi ba, sai dai su siyar. Shine limamin masallacin Jami'u Ahbabi Rasulillah. Kai da kaji ka san inda aka dosa. Shi yasa dai Allah ya saka da alkhairi, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara imani da tsawon kwana da albarka cikin rayuwa ɗan uwa. Akramkallahu, idan aka je waɗannan littattafan a jera su a office, a jera su a office. Kuma yanda ne ma bayani na masallacin ku kenan wanda nake limanci, wannan ba littattafan nan ba ne, saboda ku ba za mu ƙara masu ƙarfi ƙarfi ba malam.
Tunda duk mutanen da suke gina gidaje na marayu, malam, a yanzu an gina guda nawa ma aikace?
An gina guda 14, saura kuma yanzu haka an ɗora kuma 14 a sama.
An ɗora 14. To gaskiya ba za mu ba ku ba. Shi yasa inda babu nan za mu kai ku, alamar tabbas kuna da kuɗi irin wannan katafaren masallaci kamar a Madina, da haka ba ku za a ba ba. Kuma daidai nan muke ɗan kiran ƴan uwa, kamar yadda kuka ji malam ya faɗi cewa akwai filaye da muka siya guda huɗu. Akwai filaye da muka siya guda huɗu wanda na yi bayani dangane da Markazin Tauhid. Akwai bawan Allah da ya ɗauɗawe ne ya ƙarasawa, shi yasa kuka ga mun daina aikinsa. Shi yasa kuka ga mun daina aikinsa. Akwai bawan Allah da ya ɗauɗawe ne ya ƙarasawa. To kuma sai Allah ya kawo mana wani, wannan soyayya ce ta Allah, baya so mu dakata da gudanar da aiki na alkhairi. Sai Allah ya aiko mana wa'ansu ƴan uwa suka nemi suna da buƙatar a yi musu masallaci a wajejensu, saboda zuwa sallar Juma'a ta nemi musu wahala. Wanda cikin ikon Allah wani ɗan uwa daga Legas ya turo da naira miliyan 4.5 take. Sa'an nan wani bawan Allah ya sai da wani fili nasa shi ma miliyan 3 da wani abu. Aka yi ƙoƙari aka cika har aka sai wa'annan filaye guda huɗu, wanda da kai ne aka je aka siya ko? Eh, da kai ne aka je aka siya. To a yanzu wa'ansu bayan Allah sun yi kira na. Na je daga can Saudiya bawan Allah ɗin yake. Ya ce shi yana da buƙatar ya ƙara mana wa'ansu filayen. Amma dai mun tattauna da ƴan uwa, abin da suka buƙata shine me zai hana ya gina masallaci a wa'annan filayen nan guda huɗu a maimakon a ƙara siyan wa'ansu filayen, tunda wa'anda muka kawo za su yi mana aikin suka ba mu shawara mu ƙara filaye saboda su yi katafaren masallaci da wajen wankin gawa na maza da na mata da makaranta. Sun ce mu ƙara filaye, amma sai muka ga da a ce a maimakon ƙara mana filin da za su, to da gina masallaci suka yi ma. Insha Allah za mu tattauna da su ta baya, idan kuma suna ginin za mu hasko muku. Amma dai har yanzu muna da buƙatar ƙara filaye a wannan waje. Da haka dukkanin wanda yake da niyya yayi sadaka jariya, ya sa waƙafi, to yayi mun magana, ni kuma zan haɗa shi da Malam Anwar. Dan yanzu malam kaga yanda muka tsara, kamar yanda malam ba shi yayi bayani, za ku ga kuɗin ba su gudana ta akawun ɗin Alkanawi ba, ko malam?
Eh, wala ai ta faɗa.
Eh, haka ma wa'yancan ma ba su gudana ba. To haka sai muka yi tsari saboda kare mutuncin da'awar. Dan yanzu da a ce wancan littattafan da aka siya malam, inda a ce ta akawun ɗin Alkanawi ake turowa, da tuni kaga tela tana yawo a Facebook, amma ba a da wannan. To shi yasa muka ga tabbas ba a harbin mumini ta rami ɗaya so biyu. Yanzu dukkanin wata hanya da za mu ba wa da'awar kariya, insha Allah za mu ɗau mataki. Malam, ja mashin ɗinka ka tafi. Ina za ka kai wa'annan? Ina za ka kai wa'annan kaya? Ba shi yayi magana. Ina za ka kai su? Bismillahi. Ba shi yayi magana.
Janguza.
Janguza za ka kai?
Eh, in Allah ya yarda.
Eh, an baka, an biya ka ko ba a biya ka ba?
Eh, a sai mun je za a biya.
Eh, a nawa nan kuka yi da shi?
3,000.
3,000. To Allah ya saka da alkhairi. Kun ji, Janguza za shi, ni kuma ni ma zan kama hanya ta ga wanda na bawa amana na baka. Eh, amana na baka, ko na mutu ba gado, ba gado, waƙafi ne, na gaya ma na sauke nauyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ganni, ni ne Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Alkanawi. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, Allah ya sa mu dan shi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.